الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى a cikin wannan sura, suratul Nisa, yana cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai, ku bauta wa Allah kada ku shirka komai da shi. Wa bil walidain ihsanan, kuma wa ahsinu, ku kyautata, bil walidain, da iyayenku, ihsanan, kyautatawa. Wa bizil qurba, haka ku kyautatawa makusantanku na qaraba, na jini kenan. Wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wal jari dhil qurba, da makoci wanda yake kuma na qaraba, makocinka ne kuma dan uwanka ne. Wal jaril junubi, da makocinka wanda ba dan uwanka ba. Was sahibi bil jambi, haka da ma'abocin zama da kai a gurin aiki ko gurin tafiya ko gurin mu'amala wanda kuke haɗuwa da shi ku rabu. Wa ibn sabili, haka dan tafarki, shi ma Allah yana ya ce ku kyautata masa. Wa ma malakat aymanukum, haka da wanda suke ƙarƙashin ku na bayin ku da masu muku aiki. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalan fakhura, Allah baya son dukkan mai alfahari mai takama, mukhtal mai takama, fakhura mai alfahari da abin da Allah ya bashi. Allah yana bayani a nan gurin ne yadda za mu yi mu'amala da kowa da kowa. Addinin musulunci bai bar mu kara zuba ba, sai da ya gaya maka yadda za ka yi mu'amala da Allah, da addininka, da ɗan uwanka, da matarka, da abokinka. Kowane mutumi Allah ya tsara maka yadda za ka yi mu'amala da shi daga farko har ƙarshe, da maƙocinka, da abokin zamanka, da matarka, duka addini sai da ya koya maka kowa yadda za ka yi mu'amala da shi. Na farko, haƙƙinka, haƙƙi mafi nauyi akan dukkan ɗan adam shine bautar Allah. Allah shine ke da haƙƙi akan kowa. Wa abudullah, ku bauta wa Allah. Menene ibada? Ibada shine kullu ma yuhibbuhu Allah, dukkan abin da Allah yake son sa na aiki ko na magana, duka ibada ne. Saboda kyakkyawan magana ibada ce, sallah ibada ce, haƙuri ibada ne. Duk abin da kake yin sa dan Allah, wanda Allah yake son sa, to wannan ibada ne. Amma mafi muhimmancin ibada su ne ibadoji na farilla da Allah ya farlanta mana: sallah da azumi da zakka da aikin hajji da azumin Ramadan, su ne manya-manyan ibadoji na farilla. Akwai ibadoji na nafila wanda ba wajibi ba ne, sai dai suna ƙara kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala. Irin ayyuka na farilla na nafila, su sadaka, su kyautayi, su haƙuri, duk wannan suna kusantar da mutum, su ma ibada ne. Amma ba ibada da mutum zai ta kusantar da shi da Allah kamar yadda Allah ya faɗa a cikin hadisin kudusi na manzo sallallahu alaihi wasallam: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba wani aiki da bawa zai yi wanda zai fi kusantar da shi zuwa gare ni kamar yi aikin da na farlanta masa na wajibi. Su ne inda kana son kusanci da Allah, to ka fara kula da ayyuka na wajibi. Idan ka cika wajibi, to sai ka koma kan aiki na nafiloli. Saboda haka dukkan dai abin da Allah yake son sa na ibada, na aiki ko na magana ko na mu'amala ko na bari ma, misali kamar Allah, misali kamar yadda Allah yake cewa kada ku zauna tare da wanda suke kutsa kansa a cikin abubuwan da Allah ya hana, fala taqudu ma'ahum. To wannan ma idan ka ƙi yin wani aiki, zaka iya samun lada ya zama na ibada. Kamar yadda kaga ana saban Allah, sai ka ce kai ba za ka zauna a nan gurin ba saboda kada ka samu wannan zunubin, to shi ma wannan ibada ne. To saka ibada dai duk abin da Allah yake son sa shine ibada. Wala tushriku bihi shay'a, kuma kada ku shirka da Allah da komai. Shirka shine hada Allah da waninsa a cikin ibada. Irin wannan shirka din tana da kala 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 ce shirka. Akwai ashirkul akbar, shirka mafi girma, ita ce ka haɗa wani da Allah a cikin bauta. Kamar yadda muke bauta wa Allah ko muke nufin Allah, muke kasadinsa da ibada da neman taimakonsa, ka nufi wani da irin wannan taimakon da kake nufi na Allah, to wannan ita ce babbar shirka. Ko kai wani abu sujjada, ko kai wani abu yanka ba Allah ba, to duk wannan shirka ce babba. Akwai ashirkul asghar, shirka karama, ita ce kai shirka da Allah da ka haɗa Allah da wani a cikin aiki. Kamar mutum kai aiki na riya, Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wa sahabbai cewa akhwafu ma akhafu alaikum, mafi jin tsoron abin da ke ji muku tsoro shine ashirkul asghar, shirka karama. Sai suka ce ya Rasulullahi, menene karamar shirka? Shine ce arriya, riya. Ita riya ɗin nan tana ruguza aiki ne, kuma Allah baya karɓar sa. Dan Allah ya faɗa ya ce wanda ya wani aiki ya haɗa ni da wani a cikin aikin ya shirka da ni, to ni na fi ƙarfin a haɗa ni da wani aiki. Ana aghna shuraka an shirk, ni ne mafi wadatar abokan shirka a cikin wani aiki. Man amila amalan, wanda ya yi wani aiki ya haɗa ni da wani a ciki, sai in ban masa aikinsa da shirkarsa, ni na fi ƙarfin a haɗa ni da wani a cikin aiki. Saboda haka ne ranar alƙiyama za a zo da wanda suke aiki suka yi riya, Allah zai za a gabatar da su, kowa a bashi ladansa, sai zo su ce su ina ladansu, sai a ce dama kun yi wannan aiki ne don mutane su gani, kuma sun gani kuma sun yaba muku, wannan kuma shine ladanku, ba ku da lada a gurin Allah subhanahu wataala. Har manzo Allah ya faɗo wani hadisi mai ban tsoro wanda Abu Hurairah yake cewa duk lokacin da in zai rawaito wannan hadisin an ce sai ya suma. Manzo Allah ya ce awwalu man tus'iru bihim an-naru yawm al-qiyamah, mutane uku na farko wanda wata jahannama za a fara jefa su a ciki ta karya da su, mutane guda uku ne. Na farko shine mutumin da ya karanta Qur'ani, ya karatun Qur'ani aka san shi da shi ciki da waje, zai zo ranar alkiyama ya ce ya Ubangiji, na karanta Qur'ani ya hana ni yin bacci, na karanta shi ba dare ba rana, saboda haka ga na zo Allah ka sani aljanna. Sai Allah ya ce ka karanta Qur'ani dan a ce maka gwani ne, kuma an faɗa kuma an san ka da wannan, ba dan mu kai ba, saboda haka tafi wuta, ita ce sakamakonka. Sai a zo da mutum na biyu wanda zai ce ya Ubangiji, ka bani dukiya, wannan dukiya ba abin da kake so na alheri inda ban saka ta a ciki ba, saboda haka na yi a sadaka, na yi zakka, na yi alkhairi. Sai Allah ya ce dama kayi wannan ne dan a ce maka kai mai kyauta ne, mai alkhairi ne, kuma an faɗa, saboda haka an biya ka a duniya, ka tafi wuta. Sai a zo da kuma mai ƙarfi wanda ya je yaƙi fi sabilillahi, ya ce ya Ubangiji, na yaƙi kafirai, na shiga na fita a cikin neman ɗaga kalmomin kai a Ubangiji, saboda haka ya Ubangiji Allah, gani na zo ina neman sakamakon aikin nan. Sai Allah ya ce kai wannan aiki ne dan a ce maka jarumi ne kai, kuma an faɗa, saboda haka ka tafi wuta, sakamakon ka kenan. Saboda haka kaga abin da ake nufi na Allah, na aikin Allah shine kada ku shirka da Allah, shirka babba wadda Allah baya gafarta ta, kamar yadda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. In dai mutum ya wannan shirkar babba, Allah baya gafarta masa. Amma kuma akwai shirka ta biyu wadda bata kai wannan daraja ba, bata kai wannan hadari ba, ita ce shirka ta riya, wadda ita kuma take ruguza aikin bawa. Allah ya ce wa bil walidaini ihsanan, kuma ku kyautata wa iyayenku, kyautatawa da jikinku da maganganunku. Kyautatawa iyaye kala biyu ce, shine ka kyautata musu wurin rusuna musu da jikinka da zuwa aikinsu da abin da zaka yi na jikinka, kuma da kyautata musu akan faɗa musu maganganun da za su ji daɗi, kamar yadda Allah yake cewa fala taqul lahumu uffin, kada ka ce musu uff, ka ce musu wata magana da za ta ɓata musu rai. Wala tanharhuma, kada ka yi musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana, magana ta karramawa mai girma mai mutunci. To kaga girmama iyaye dole sai ka yi da jikinka, yi musu hidima da jiki, sannan kuma da yi musu maganganu masu daɗi. To sannan Allah yake cewa saboda iyaye ba za ka iya biyan su ba, su ne dalilin zuwanka duniya. Duk abin da ka zama a duniyan nan ko me ka zama, ba daban iyayenka ba, ba za a yi ka ba, saboda haka ba za ka iya biyan su ba. Wa bidhil qurba, haka nan makusanta su ma ka kyautata musu. Duk abin da za ka fara yi na alheri bayan iyayenka sai makusantanka. Yana daga cikin rashin dacewar bawa ya kasance ga makusantansa amma alkhairinsa yana ɗauka yana kaiwa nesa. Shi yasa kaga Allah inda ya jero wanda za a yi musu ihsani a nan gurin yana faɗa iyaye, sai ku faɗi makusantanka na jikinka, ƴan uwanka wanda kuke da alaka da su, da wanda suke cikin gidanka, da wanda kuma kuke alaka da su ta ƴan uwantaka. Dan akwai hadisi ma da yake cewa Allah ba zai karɓi sadakan mutum ba idan ya sadaka a nesa makusancinsa yana buƙata. Ko manzo Allah yana cewa ibda abi man ta'ul, ka fara yin alheri ga wanda kake ɗaukar nauyinsa wanda yake a cikin iyalinka. Wal yatama, sannan kuma Allah ya ce a kyautata wa marayu wanda suka rasa iyayensu. A ɗan adam idan ya rasa uba shine ake ce masa maraya. A dabbobi kuma wanda ya rasa uwa shi ake ce masa maraya, saboda uwar ita take hidima a kai. Amma kuma manzo Allah ya ce la yutma ba'da al-bulugh, babu ya maraici bayan mutum ya balaga. Idan maraya ya balaga to wannan maraici ya sauka a gare shi, nauyi ya hau kansa, zai iya zuwa ya nemi abin da ya kamata ya tsaya da rayuwarsa inda ta kamata. Na'am. Wa bi wal yatama wal masakin, haka miskinai su ma a kyautata musu da sadaka da ihsani da abin da zai taimake su a rayuwa, saboda yawancin su zaka ga ba su da ƙarfi, waɗansu ba su da lafiya, waɗansu ma larura ta rayuwa ta dame su, to saka su ma Allah ya umarni a kyautata musu. Wal jari dhil qurba, haka da makoci Wanda yake kuma ɗan uwa yana da haƙƙi guda biyu, yana da haƙƙin maƙotaka, yana da haƙƙin ƴan uwantaka. Waɗansu malaman suka ce haƙƙin nasa ma guda uku ne. Idan ya zama musulmi, gashi ɗan uwanka musulmi, gashi ɗan uwanka na jini, gashi kuma maƙocinka. Saɓanin waljaril junubi, waɗansu malaman suka ce shi wannan maƙoci ne wanda ba musulmi ba, har maƙocinka wanda yake ba Yahude ko ba Nasare, shi ma yana da haƙƙin ka kyautata masa. Waɗansu malaman suka ce kuma abin da ake nufi a nan gurin maƙocinka wanda ba ɗan uwanka ba, wasahibi bil jambi, sai kuma abokinka na gurin zama, kamar tafiya ta kama ka kai da wani mutumi a mota, in ka sa kuka zo wani abokin zama, to yana da haƙƙi shi ma ka kyautata masa. Ko kuma abokinka gurin aiki yana da haƙƙi shi ma ka kyautata masa, kamar inda Allah ya faɗa a nan gurin. Waɗansu kuma suka ce wasu sahibi bil jamb ana nufin matarka, ita ma ka kyautata maka, ita ce abokiyar da take gefenka a kowane lokaci. Wabni sabil, da ɗan tafarki wanda guzurinsa ya yanke yake cikin tafiya, shi ma yana da haƙƙi a kyautata masa. Wa ma malakat aymanukum, haka wanda Allah ya sassa a ƙarƙashin ku da hannunku ta dama ta mallaka, kamar bayinku kenan da kuma ma'aikatan ku da suke ƙarƙashin ku, su ma ku kyautata musu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mallaki wani abu da yake ƙarƙashin sa na bayi, to wannan haƙƙin sa ne ya ci da shi, ya shayar da shi, kuma kada ya ɗora masa aikin da ba zai iya ba. Saboda haka duk waɗannan addinin musulunci ya jero su ne, yana koya mana tsarin da za mu rayu da waɗannan mutane da kuma kyautayin da Allah ya ba mu dama a kansu mu kyautata musu. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan, Allah baya son wanda ya zama mai takama, mai jiji da kai, fakhuran, mai alfahari da abin da Allah ya bashi na baiwarsa, baya tausayawa na ƙasansa. Na'am.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ya ce allazina yabkhalun, waɗannan wanda suke ruwa, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, suke umarcin mutane da su ruwa, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, suke ɓoye abin da Allah ya ba su na falalarsa, wa atadna lil kafirina azaban muhina, Allah ce mun tanadi azaba mai wulakantarwa ga kafirai. Wannan Allah yana bayanin waɗannan mukhtal afakhur, wanda masu takama, masu alfahari, wanda kuma ba sa kyautata wa waɗannan mutanen da aka faɗa, ba sa kyautata wa iyayensu, ba sa kyautata wa marayu, ba sa kyautata wa miskinai, ba sa kyautata wa maƙotansu, kuma ba sa yi musu ihsani na alheri wanda a cikin abin da Allah ya ba su na arziki. Ya kasance ma yabkhalun, suna rowa, kuma suna hana, suna umarnin mutane ma da ruwa, an su ji wani ma zai alheri, shi ma sukan daƙilar da shi. Kuma Allah ya ce suna ɓoye abin da Allah ya musu na falala, saboda wanda yake rowa baya bayarwa, kamar yana nuna mutane ba shi da shi ne, to alhali yana da shi, kamar yana ɓoye abin da Allah ya bashi kenan na falala. Waɗansu ma idan ta kai ta kawo, sai kaga ba ma hana mutane ba, su kansu a jikinsu ba sa gode wa Allah a cikin ni'imar da ya musu, su yalwata wa kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu idza an'ama ala 'abdin, Allah yana so idan yayi bawa baiwa ga bawa, an yura athara ni'matahu alaihi, Allah yana so a ga alamar wannan ni'imar da Allah ya masa. Idan Allah ya maka baiwa ta yalwa ta duniya, to Allah yana so ya ga wannan ni'ima a jikinka, ta abin da zaka ci da abin da zaka sha da abin da zaka suturta kanka da inda zaka zauna. Kuma idan ka gama wannan, wanda suke tare da kai su ma ka yalwata musu a cikin abin da za a ci da a sha. Haka nan bayan ka gama da waɗannan wanda suke tare da kai ma, su ma ka kyautata musu daidai gwargwado, da kuma miskinai da marayu da wanda suke Ibn Sabil. Allah yana son mutum ya wannan kyautayin. To shine Allah yake cewa wanda ba sa yin haka kuma suna da dama, to kamar suna ɓoye falalar da Allah ya musu kenan. Kaga ba su gode wa Allah ba, ba su ma nuna falalar da Allah ya musu ba. Kuma Allah ya siffanta marowaci da kafiri, wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, Allah ya ce mun tanadi azaba mai wulakantarwa ga kafiri. Saboda lokacin da mutum Allah ya mai baiwa kuma yake rowa baya nuna, kamar ya kafircewa Allah kenan, ya butulcewa Allah, bai gode wa Allah ni'imar da aka yi masa ba. Dama shi alkufru kamar ɓoye baiwa kenan, kamar aljuhud, kai ka butulce akan abin da Allah ya maka ni'ima. To wanda yake rowa a cikin abin da Allah ya bashi, kamar yana Allah butulci kenan, bai gode wa Allah ba, bai yaba wa Allah ba, ballantana ya ba wani. To Allah ya siffanta marowaci da kafiri da ya masa butulci. Na'am.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allah ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, Waɗannan kuma da suke ciyar da dukiyarsu ri'a annasi, riya don mutane su gani, wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba su imani da Allah ba kuma ba su imani da ranar ƙarshe ba. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, wanda shaydan ya kasance abokin zamansa, fa sa'a qarina, tir da wannan abokin zama. Allah yana bayani ne akan wanda suke riya a cikin ciyar da dukiyarsu. Ba sa ciyar da dukiya don Allah sai don inda mutane za su gani su faɗa, kuma ba sa ciyar da dukiya sai ga wanda zai faɗa. A wannan duk riya ne, kamar inda muka faɗi hadisi nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ke ji mana hadari shine ashirkul asgar, riya ita ce ashirkul asgar, shirka da Allah. Kuma Allah baya karɓa aikin da aka shirkarsa da wani, kamar dai hadisan da muka gabatar a cikin karatun da muka yi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sakamakon waɗanda suke yin aiki ba dan Allah ba, Allah kuma ba zai karɓa aikin nasu ba. Kuma bugu da ari da ƙari sai Allah ya siffanta masu riya kamar wanda ba su imani da Allah ba. Idan dai har sun imani da Allah da ranar alƙiyama, to me yasa ba su yi aiki dan neman yadda Allah da kuma rahamar da za su samu ranar alƙiyama ba? Kamar wanda yake riya bai yarda da sakamakon Allah ba kenan. Dan da ya yarda da sakamakon Allah, da ya tsarkake niyyarsa yana sare da wannan sakamakon. Kamar bai yarda da ranar alƙiyama ba ne, shi yasa yake riya. Dan da ya yarda da ranar alƙiyama akwai ranar da za a same shi a saka mai da wannan aiki, da ya tsarkake niyyarsa ya yi aiki dan Allah da ikhlasi. To Allah ya siffanta masu riya da wanda ba su imani da ranar alƙiyama ba, wanda ba su imani da kuma sakamakon Allah ba ga baki ɗaya. Kamar inda Allah ya siffanta marowaci da kafiri, to su kuma wanda suke aiki da riya Allah ya siffanta su da wanda ba su imani da shi ba, ba su imani da ranar alƙiyama ba. Kuma Allah ya nuna mana cewa wanda yake aiki da riya, to wannan shedan shine abokin zamansa a duniya, kuma shine ke yaudararsa yake wannan aikin. Kamar yadda Allah yake cewa man yakunu shaytanu lahu qarinan, wanda shedan ya kasance qarininsa, abokin zamansa, fa sa'a qarina, tur da wannan abokin zama. Cewa wanda yake riya kullum yana tare da shedan, shedan shi ke nuna masa yi abin da mutane za su yabe shi, kuma yake mantar da shi Allah, yake mantar da shi ranar alkiyama. Na'am.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah ya ce wa ma za alaihim, me zai cutar da su, law amanu billahi, da sun imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar alkiyama, wa anfaqu mimma razaqahumullah, su ciyar daga cikin abin da Allah ya azurta su dan Allah. Wa kana Allahu bihim alima, Allah kuma masani ne da su da halin da suke ciki. Kama Allah yana wato mamaki ne cewa yanzu waɗannan mutanen da sun yi sadakan nan dan Allah, kuma da sun imani da Allah da ranar alkiyama, sun ciyar fi sabilillahi, me zai cuce su banda samu alheri? Kaga Allah yana ƙara bayyana mana cewa masu aiki dan riya ba su imani da Allah cikakke ba, ba su imani da sakamakon ranar alkiyama ba ne ba. Dan me zai cutar da su da sun yi aiki dan Allah ɗin nan? Me zai cutar da su da sun yi aiki dan neman ladan Allah ranar alkiyama, sun ciyar fi sabilillahi daga cikin abin da Allah ya azurta su? Wannan da Allah yana bayani ne akan marowata da kuma wanda in za su yi munafikai wanda suke dan riya. Dan manzo Allah ya ce ai ba cutar da tafi kowace cuta hadari kamar cutar rowa. Kuma rowan nan tana da matuƙar hadari a cikin bayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da ita, kuma ya koya mana cewa mu nemi tsari da ita. A addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajzi wal jubn, wa a'udhu bika min al-bukhli wal jubni. Allah ana neman tsari gare ka daga rowa da kuma ragwanci. To saboda haka mutane ya kamata mu nemi tsari ga wannan rowa, saboda duk wanda Allah ya bashi arziki, Allah ya gaya mana cewa wannan arzikin Allah ya baka ajiya ne. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga cikin abin da Allah ya baku ajiya. Dukiyar ba taka bace, ta Allah ce subhanahu wataala, ya baka ajiya. Saboda haka ka ci da bayansa a cikin wannan dukiya da ya baka. Wa kana Allahu bihim alima, Allah kuma duk abin da suke yi yana sane da su, kuma ba zai manta musu da wannan ladan ba. Saboda haka ba asara suke ba. Wannan kuma da suke dan riya, Allah yana gani, ya san ba dan shi suke ba, saboda Allah yana ganin zuciyarsu, kuma kamar sun yi asara ne ma na duniya da lahira. Kuma Allah ya gaya mana hadarin riƙe kuɗi ba za a ci da su dan Allah ba, ko kuma a yi dan riya. Yace a shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan ya nemi ku alƙawari, yana ba ku tsoro da talauci, kuma yana umarnin ku kai aikin alfahsha. Sai kaga mutum bai je yayi sadaka ba, bai zakka ba, bai aikin alheri ba, bai taimaki mutane ba, amma sai je ɗibo wannan kuɗin ya sha giya da su, ko je ɗibo kuɗin nan masu yawa ya cace da su, ko je ɗibo wannan kuɗin ya wani aiki na banza da su. Kaga shedan ya hana mutum ya aikin alheri, kuma ya ɗauke shi ya je ya sa shi ya yi aikin alfasha da wannan dukiyar da yake ganin za ta ƙare a cikin sadaka ko zakka.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah kullum Allah subhanahu wataala yana saukar da mala'iku guda biyu. Ɗaya yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allah duk wanda yake ci da dukiyarsa ka mai masa da alheri. Wa a'ti mumsikan talafa, Allah wanda yake riƙewa baya bayarwa, Allah ka same asara a cikin dukiyarsa. Kullum mala'ikun nan guda biyu sai sun sauka suna wannan addu'a, duk mai ciyarwa Allah ka mai masa, duk mai riƙewa Allah ka lalata masa. Saboda haka yana da matuƙar alheri. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasa malum min sadaqa, kuɗin mutum ba zai taɓa karewa dan sadaka kake. In dai dan sadaka kake dan Allah, kuɗin ba su taɓa karewa ba. Kuma sai mutum ya ƙoƙari in Allah ya bashi damar ciyar da dukiyarsa ya sa ikhlasi da yi dan Allah, kuma ya cire imani, Allah zai saka masa, saboda Allah yana sane da wanda yake yi dan shi, yana sane kuma da wanda suke yi dan riya. Na'am.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, Allah baya zalunta bayinsa ƙwayar zarra a cikin ayyukan da suke. Saboda haka idan kai aiki na alheri, ranar alƙiyama Allah zai baka ladan ka cikakke. Idan kuma aiki kai na zunubi, Allah ba zai ninka maka shi ba, sai dai ma ya kawo maka shi daidai gwargwadon yadda kake. Saboda haka Allah baya zalunta kowa komai. Saboda haka duk abin da kai shi zaka tarar. Bugu da ƙari ma, idan kai aiki na alheri, wa in taku hasanatan, idan aikin da kai na alkhairi ne, yudha'ifaha, Allah zai ninninka maka wannan aikin, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma zai baka wani lada mai girma daga ɓangaren su da ba ma kai kai aikin sa ba. Saboda haka a duniyan nan idan mutum ya aiki nagari, Allah ya ce mana man amila salihatan falau man amila falahu ashru amsalha, wanda ya aiki mai nagari yana da ninkin ta so 10. To hadisi kuma ya gaya mana goman nan za a ninka shi ila azafin kasira, zuwa ninki mai yawa. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da aiki nagari Allah zai ninka masa so 10. Idan kuma mutum ya zo da aiki na garin nan ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ninka masa har zuwa 700, har zuwa adafin mudha'afa, ninkin ba ninki. Kuma hadisi ya zo na manzo Allah cewa sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya kaddamar da sadaka fi sabilillah, Allah yana karɓar sadakar ne da hannunsa na kudura. Allah ya riƙa renon sadakar ne, ya riƙa renon ta har sai ta zama dukiya mai yawa, wanda mutum zai zo ranar alkiyama ya tar da wannan dukiyar ta ninninku. Saka Allah ba zai zalunce ka ba a cikin abin da kai na alkhairi, kuma ba zai baka abin da baka ba na zunubi. In na alheri ne ma sai dai ya ninninka maka. Wani hadisi ya zo wanda malamai suka kawo shi cewa ranar alkiyama idan aka zo da mumini da ayyukansa na alkhairi, idan ya kasance ya ci haƙoƙin mutane, to duk za a zo a biya mutane da wannan ayyuka nasa na alkhairi. To idan ya kasance mutumin Allah ne, yana ƙoƙari cikin ibada, yana kamantawa, wata larura ce ta sa ta rayuwa ya zalunci mutane, to idan aka gama ɗebe dukiya sai ya kasance saura ƙwayar zarra, sai Allah ya ce da mala'iku to wannan ƙwayar zarra ta sa ko ninninka masa. Sai a ninninka masa ƙwayar zarra na nasa, a ninninka masa har sai ta zama aiki mai yawa. Sai Allah ya, kamar yadda Allah ya ce wa yu'ti min ladunhu ajran azima, Allah zai bashi lada mai girma daga gare shi Allah din, ba shi aikata ba. To sai Allah ya ninninka masa ayyukan na nasa alkhairi wanda za su kai shi matakin da zai shiga aljanna. Idan ko mutum na banza ne, azzalimi ne, dama niyyar cutar mutane ke da zalunci da mummunan niyya, to idan ayyukansa na alheri suka kare, aka ce bashi da ayyukan alheri kuma su bashi ba su gama karewa ba, sai a ce a ɗebo ayyukansa na zunubi, a ɗebo ayyukan mutane na zunubi a zuba masa a kansa, kuma a gama da shi a jefa shi wuta. Allah baya zalunta bayi, tunda shi yake da komai, shi yake da kowa. Kuma Allah cikin ikonsa in ya ga dama ma zai iya cewa kowa ya gafarta masa ya shiga aljanna. In ya ga dama kuma saboda komai nasa ne, kowa nasa ne, duk abin da ya zarta akan bayinsa ba mai tambaya. Amma duk da haka Allah ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala zarra, Allah baya zalunta ko da ƙwayar zarra. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci a bisa kaina. Shi da kansa da kansa ya haramta wa kansa zalunci, ba zai zalunci kowa ba a cikin girmansa da karama sai Ubangiji da kudurarsa. Sai dai ninninka maka ayyukanka dai da kai na alkhairi. Na'am.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Wannan ayar ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wanda daga cikin sahabban sai karanta masa Qur'ani, sai yake cewa aqra'u alayk wa alayka unzil, zan karanta maka Qur'ani bayan kai aka sako da Qur'ani. Sai manzo Allah ya ce ina so in ji Qur'ani ne daga wani na. Sai fara karanta masa Qur'anin farkon suratul Nisa har sai da ya zo kan wannan ayar, sai ta fuskar manzo Allah yana kuka, fa idza ainahu tazrafan, sai ga idan manzo Allah tana zubar da hawaye. Ayar da take cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidan, Yaya idan ranar alkiyama ta zo muka zo kowace al'umma da shahidi mai shaida a kanta, waje ina bika ala ha'ula'i shahida, kai kuma ya Rasulullahi muka zo maka ka zama kai ne shaida akan waɗannan al'umma taka akan ayyukan da suka yi. Kamar yadda muka san ranar alkiyama kowace al'umma za ta zo annabin su ya zo ya musu shaida akan sun karɓi saƙon Allah a hannunsa ko ba su karɓa ba. Idan annabin ya zo musu shaida ya gaya musu, sai a ce to annabi, da me za ka tabbatar da abin da ka faɗa? Sai ce a tambayi al'umma annabi Muhammad. Sai mu zo sai mu ce a cikin Qur'ani Allah ka gaya mana cewa annabi Nuhu ya je gurin mutanensa ya gaya musu ayoyinka ba su imani da shi ba. Kaga mun ƙara tabbatar da abin da annabin ya faɗa kenan. Haka kowane annabi idan ya zo ya faɗi sakamakon yadda mutanen su karɓi saƙonsa, al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai su zo su yi shaida da abin da Allah ya gaya mana a Qur'ani, kamar yadda Allah yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas. Shi yasa muka saka ku mutane madaidaita, litakunu shuhada 'alan nas, don ku zama shaidu a bisa mutane na annabawan farko da suka shige, wa yakuna rasul alaikum shahida, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine shaida akan ku. To saboda haka ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama shaida akan al'ummarsa idan sun karɓi sakonsa ko ba su karɓa ba. Shine a lokacin manzon sallallahu alaihi wasallam yake kuka da ake karanta masa wannan ayar. Akwai hadisi da ya zo na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa aikin bayi ana ɗaukaka shi zuwa ga Allah dukkan ranar Alhamis da ranar Litinin. Ana ɗaga ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya duba sai ce wanda aka yi na laifi Allah ya gafarta wa bayinsa, sai mutane biyu su ne ba za a gafarta musu zunubansu ba, su ne wanda ba sa magana da juna, suke adawa, ba sa yin magana. Sai a ce waɗannan a dakata, kar a rubuta musu aikin lada, ka a gafarta musu har sai sun yi sulhu. Saboda haka ba ƙaramin haɗari ba ne ba ya zama a cikin yan uwanka musulmai akwai wanda baka magana da shi, saboda duk lokacin da aka ɗaga aikinka zuwa ga Allah ranar Alhamis da ranar Litinin, Allah in zai gafarta wa masu neman gafara, to za a ce wane da wane ka a gafarta musu saboda ba sa magana da juna. Anziru haula hatta yastaliha, ku jinkirta waɗannan guda biyun har sai sun sulhu a tsakaninsu. Sannan kuma hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cewa manzo Allah shi kuma ana da annaba ana gabatar musu da aikin mutanen al'umma su duk ranar Juma'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a hadisi cewa tu'radu alayya a'malukum, ana bujiro mu da ayyukanku kowace ranar Juma'a. Sai na duba, idan na ga abun da kuka yi na alkhairi sai in gode wa Allah, wanda kuka kuma na saban Allah sai in neman muku gafara. To akwai kuma wani asar da ya zo cewa ana bijirarwa da iyaye maza da mata, iyaye ana bijirar musu da aikin 'ya'yansu su ma duk ranar Juma'a. So haka idan babanka ya mutu ko babarka ta mutu, duk abin da kake a duniya na alkhairi ko na shari ana bijirar musu da shi suna gani. To so haka kaga nan yana da matuƙar muhimmanci mutum ya ƙoƙari ya rinka ayyuka na alkhairi, saboda ana bijirar Allah yana ganin aikinka duk sati sau biyu. Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma yana ganin aikinka. Iyayenka da suka yi wafati suka bar duniya, kamar yadda asali ya nuna, su ma ana bijirar musu da aikinka suna gani. To kaga ko ba dan komai ba dan adam, ko baka ji kunya ba, ka ji kunya Allah subhanahu wataala, ka ji kunyar manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ji kunyar iyayenka da suka gabata, ya kasance kayi ayyuka na gari wanda ake bijirar musu da shi ranar alkiyama. Kuma ga bugu da ƙari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama shaida ga al'ummar ranar alkiyama a cikin ayyukan da muka yi na karɓa addinin Allah, ko mun kula da addinin ko ba mu kula da shi ba. Na'am.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru, ranar da kafirai yawaddu suke so, yawaddu alladhina kafaru, cewa kafirai sun so wa asawar rasula, gashi kuma sun saba manzo sallallahu alaihi wasallam a duniya, law tusawwa bihim al-ard ko law tasawwa bihim al-ard, da a ce za a shafe ƙasa da su, wala yaktumuna Allah haditha, ba za kuma su ɓoye Allah kowane zance ba. Kamar yadda Allah yake cewa wa yaqul kafiru ya laitani kuntu turaba, kafir ya rinka buri yana cewa da ma ya zama turbaya. To ranar alkiyama idan aka bijirar da kafirai lokacin da ake musu shaida akan ayyukan da suke, sun ta annabawa, sun cuci annabawa, saboda kunya da azaba da tashin hankali sai kafirai su rinka fatan da ma a ci ƙasa za ta tsage su fada cikinta a shafe su. Kuma Allah yake cewa wala yaktumuna Allah haditha, ba za su ɓoye Allah kowane zance ba. Duk abin da suke na duniya na shirka da saban Allah da rashin ama saƙon annabawa, ranar alkiyama sai wannan aiki ya bayyana. Malamai sun yi bayani a nan gurin akan wannan aya da kuma inda kafirai suke wa Allah ƙarya, kamar inda suke cewa Sai yahlifuna billahi kama yahlifuna lakum, suna zuwa su rinka Allah ƙarya na ranar alƙiyama, su rinka rantsewa kamar yadda suke rantse muku a duniya. Wa yahsabuna annahum ala shay, suna zaton sun dogara da wani abu, ala innahum humul kadhibun. Allah ya ce waɗannan dama maƙaryata ne. To kuma ga aya, akwai lokacin da suke wa Allah ƙarya, shine lokacin da suka ga ana shiga aljanna, Allah yana gafarta wa musulmai da muminai, kuma an sun san aljanna ba wanda zai shiga sai wanda ya imani da Allah. To a lokacin ne suke wa Allah ƙarya su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ya Ubangijinmu ba mu kasance mun shirka da kai ba. To a lokacin sai Allah ya rufe bakin su, kamar yadda Allah yake cewa zai rufe bakin su ranar alkiyama, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, za mu toshe bakin su sai hannunsu da kafafuwansu su yi magana. To a lokacin kafafuwansu da hannayensu su ne za su gaya wa Allah gaskiyar abin da suka yi, ya kasance ba su yi wa Allah ƙarya ba. To kaga lokacin da suke yin ƙarya, lokacin da suka tsorata ne suke zaton za su yi wa Allah ƙarya su shiga aljanna. To idan Allah ya toshe bakin su, sai ya kasance hannayensu da kafafuwansu su gaya wa Allah gaskiya, ba za su iya ƙaryata abin da aka faɗa ba. Na'am, Malam Anas.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Na'am, wannan aya tana da tsawo, za mu tsaya nan gurin mai addu'a. Insha Allah gobe sai mu dora. Bi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kan ta Fatiha da salatul Fatih. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kan ta Fatiha da ayatul kursi. Halin da ake ciki a ƙasar nan na rashin tsaro da tsada abinci da lalacewar tarbiyya, Allah gyara mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana gyara. Fatiha da ayatul kursi. Li'ilafi da falaki da nasu, sharrin mutum da aljanna, daidai da rana, duk abin da muke jin tsoro Allah ya mana maganin sa. Allah ya kiyaye mu daga musibar duniya da kuma azabar kabari da azabar lahira. Ilafi da falaki da nasu. Kanta qul wallahu kafa uku. Allah gafarta magabatan mu, Allah mu kuma ya samu cika da imani, Allah ke tuna mu zuwa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق مقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولي مولانا فنعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.